Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 8. Tana gamawa ta fita zuwa ɗakin da yake, ta fara ƙwanƙwasa ƙofar, amma Sadam bai kula ta ba. Ya juya ya ci gaba da cin abincinsa, tamkar bai san Allah ya ajiyar ta ba. Ka yi haƙuri ka zaure, ta faɗa da muryar kuka lokacin da ta tura kanta dab da ƙofar ɗakin, ta ci gaba da ƙwanƙwasawa a hankali. Ajiyar zuciya ya saki tare da ajiye cokalin da ke hannunsa. Ya iso bakin ƙofar ya buɗe, ya sa hannu ya warci hannunta suka shige ciki. Sannan ya mai da ƙofar ya rufe, ya zaunar da ita a bakin gado. Gaban da ya duka, gwiwoyinsa a ƙasa, ya ɗora hannuwansa akan ƙafarsa. Je, kina wahalar da zuciya da gangar jikina, kina gwada min bani da iko da ke da abin da kika mallaka ko? Me a ciki da mun kwana ɗaki guda? Me yake tunanin zan yi miki wanda ban yi miki tun a farko ba? Sannan idan ma wani abu ne, ai ni zan aure ki ko? To me a ciki? Bayan kuma na faɗa miki ba abin da zan miki. Amma kin tsaya kina wani ɓata rai kamar ba kina tare da kazauranki ba. Ba haka ba ne ba fa. Ni dai kai haƙuri, kaga shedan ake gudu. Kuma fa ba na ce ba zan zauna da kai ba, zan zauna a nan har lokacin da zan yi bacci sai na koma ɗaki, kaji? Za dai ki zauna ki ɗaya, ni kam da na gama zan tafiya ta yawuna. Mu je tare dai, saboda akwai abubuwan da nake buƙata. Za ki sani, ya faɗa lokacin da ya koma ci gaba da cin abincinsa. Garin Katsina. Salati Gogo ta ɗauka yayin da kukanta ya tsananta. Da sauri ta isa inda Baffa ya faɗi, ta fara jijjiga shi, amma bai dawo hayyacinsa ba. Gorar ruwa ta ciro daga ɗan ƙaramin firjin da ke ɗakin, ta yayyafa masa. Har yanzu bai farfaɗo ba. Hakan ya sa ta fita da sauri ta kira direba, ya kama suka sanya shi a mota suka wuce asibiti. Bayan an shiga da shi tana tsaye a wurin, sai kaiwa da kawowa take yi, zuciya tana azabtar da ita. Tana tunanin wannan wace irin kaddara ce ta faɗa mai iyalanta. Kuka ta ci gaba da yi tare da addu'ar neman mafita a wurin Allah har zuwa lokacin da aka fito da Babba. Alhamdulillah, an samu numfashinsa ya dawo, sai dai yana buƙatar hutu. Hakan ya sa suka tura shi zuwa immunity domin ya samu daidaituwar zuciyarsa. Da sunan Ummi ya farka a bakinsa, da sauri Gogo ta isa ta kama hannunsa. Kai haƙuri Alhaji, amma Ummi ta mara nisan da ba mu san inda ta nufa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da gaske ne ba mafarki nake ba. Anya ko Ummi jini na ce? Wannan wace irin kaddara ce? Babba ya faɗa a karo guda, ya nemi da taimaka mishi ya miƙe. Ya kalle ta hawaye yana bin fuskarsa tamkar ɗan ƙaramin yaro. Hakan ya tabbatar da Gogo ba ƙaramin so Babba yake mai ‘yar tashi ba. A hankali ta fara share masa hawayen tana lallashinsa, sai ya zama kamar tana tunzura zuciyarsa ne. Yanzu menene abin yi Alhaji? Shiru bai bata amsa ba, daga bisani ya shafe fuskarsa. Babu wani abin yi illa mu fawwala wa Allah lamarinmu, shine kawai zai iya yi mana magani. Ni ko matsawar ni ne mahaifin Ummi, to na yafe ta har abada duniya da lahira. Na kudirce ma zuciyata cewar ban taɓa haihuwa a doron ƙasa ba. Dan haka ko bayan raina bani da wata ɗiya mai suna Ummi. Ita kuma ba dai duniya ta zaɓa ba, ta je ta ishe ta riga da zani har da mayafi. Kuka Gogo ta saka tana ba shi haƙuri, amma ina zuciyar Baffa ta riga da ta yi nisa, inda ya sanya gingime mai dutse ya danne soyayyar ‘yar tashi da ke barazana da numfashin da yake shaƙa. Maiduguri. Misalin ƙarfe 7 na safe ya fito, jikin shi sanye da tricota da amles ɗin riga na kayan motsa jiki, wanda aka rubuta namba 53 a gaba da bayan rigar. Ya wuce gurin motsa jikin da ke cikin hotel ɗin domin ya motsa jinin jikinsa. Wasan ƙwallon kwando ya samu wasu suna bugawa, nan ya shiga cikinsa aka ci gaba da yi tare da shi. Wanda ya ɗauke su kusan tsawon minti 40 sannan suka samu damar tsagaitawa tare da zaunawa abincin da aka jera a wurin. Robar ruwan da ke gefen shi ya ɗauka ya sha, sauran ya juye a jikin shi. Sannan a hankali yake ƙarewa mutanen gurin kallo. Daga bisani ya juya tare da miƙa wa mutumin da ke gefen shi hannu. Yau kam na ga wanda ya fi ni ƙaunar basketball. Dariya mutumin ya tare da miƙa masa hannu yana cewa, ai ni shine wasana, a taƙaice ma ni ban iya kowane irin wasa ba in ban da shi. Na ga alama, cewar Sadam yana girgiza kansa. Suna na Sadam Kazaure, suna na Faisal Gwani. Ya faɗa bayan sun miƙe tsaye. A tare suka fito suna takawa da niyyar wucewa ɗakunansu. Faisal ke tambayar Sadam abin da ya zo da shi garin Maiduguri. Aiki ne ya kawo ni, kai kuma fa? Ni kam gari na ne, nan aka haife ni. Amma me ya kawo ka nan? Duk da dai cewa ba hurumi na ba ne. Yayi magana tare da yar dariya. Eh to, amma dai ka share, abin sirri ne. Ko aikin jarida kake ne? A tare suka sa dariya. A'a ko ɗaya. Ya dan juya yana kallon sa. Idan ba za ka damu ba, zan so in ɗan yi maka wata ‘yar tambaya da Allah. Ba damuwa, ina sauraron ka. Suka koma gefe suka ɗan tsagaita da tafiyar, inda Faisal ya mika hankalinsa ga abin da Sadam zai faɗa. Dan Allah ko za ka iya kwatanta min wani babban masallaci inda aka san zan samu wani babban malami haka? Ina da wata matsala da nake son warwarewa. Jinjina kai yana nazarin maganar tasa, daga bisani ya sauke idonsa akan shi. Tabbas akwai malamai da na sani da dama, sai dai idan babu matsala ina so in san kaɗan daga cikin abin da ke tafe da kai. Ka gane ko? Sai kuma ya shiru. Ina sauraron ka. Ka gane? A yanzu haka maganar da nake maka, ina tare da yarinyar da nake so in aura.
Iyayenta sun rasu sai ƙanin mahaifinta wanda yake takura mata sosai. Da farko na je gidansu ina son aurenta, amma ya ƙi yadda. Ya ce dole sai ta auri wani wanda ba ta son shi. To shine muka yanke shawarar mu zo nan mu yi auren mu, daga baya sai mu koma gida. Shiru Faisal yayi yana tunanin dalilin da yasa ake samun yawaitar waɗannan matsaloli. Daga ƙarshe dafa kafaɗar Sadam. Kada ka samu damuwa, zan taimaka maka. Zan kai ka gurin kakana, babban malami ne. Idan mun je sai ka yi mishi bayanin matsalarka, shi kuma zai baka shawara abin da ya dace. Kai, na gode gaskiya, na ji daɗi sosai. Yaushe kake gani ya dace mu je? Barin baka namba ta, idan ka shirya sai ka yi min magana. Ai ni ko da yaushe a shirye nake. Na gode, ni ma na gode sosai Faisal, na ji daɗin ganin ka, ni ma na ji daɗin haɗuwa da kai. Ya sanya mishi namba ya mika masa wayar, suka ƙara yin musabiha, sannan kowa ya zarce masaukinsa. Ɗaki ya wuce, ya yi wanka sannan ya sauka ya samo musu abinci ya dawo. A hankali ya fara kiran sunanta, yana tsaye a bakin ƙofar ɗakinta. Bata amsa ba, sai dai ta taso ta buɗe ƙofar, ta juya da sauri ta koma ciki. Shigowa ya shi ma ya ajiye kayan hannunsa, ya yi kanta yana tambayar da fatan kin tashi lafiya. Shirin da ya ji bata bashi amsa ba, ta kifa kai sai kuka take, yasa a hankali ya zauna a bakin gadon. Ya yake so in yi ne? Da me yake so in ji? Da kukanki ko da abin da yake gaban mu? Babe, dan Allah ki daina kukan nan. Ya kamata ki gane yanzu wata sabuwar rayuwa za mu shiga. Ki yi haƙuri diya, ki tashi ki ci abincin nan, kin ji? Ina ji kamar ban yi wa Baffa adalci ba ne Sadam. Tsarguwa duk ta hana zuciya ta sakewa. Duk kuwa da yanda na so in yaki ce abin da nake ji. Ina tsoron kada son zuciya ya kai Baffa na ga kamuwa da wata larura. Oh my God. Babe, wannan duk wani tunani ne irin naki. Ki basar ki manta da komai. Ni zan shayar da ke jin daɗi da farin cikin da baki taɓa tsammanin irinsa ba. Dan Allah ki tashi ki ji, akwai bazatar da na zo miki da ita. Miƙewa ta yi, aka ya sa mata abincin yawa saman gadon ya miƙa mata. Kalaman shi masu matuƙar tasiri a zuciyarta yake faɗa mata. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya tafiyar da baƙin cikin da take ciki. Bayan sun gama, ya sanar da ita yadda suka yi da Faisal. Kin ga ko mun je wajen kakansa, abin da za mu faɗa masa kenan dan kada mu yi baki biyu. Amma me yasa samu ce kanin babana ne, me zai hana mu faɗi gaskiya kawai? No babe, kawai ki saurare ni, ki bi abin da na ce miki kawai. Kina ji ko ƴan mata na? Murmushi ta wanda iya kashin labbanta, yanda kace haka za a yi. Yau masoyiya, yanzu ki zauna cikin shiri, ƙarfe 4:30 za mu je. Haka suka ci gaba da hira abubuwan da za su kasance. Daga ƙarshe suka miƙe suka fita gurin swimming pool ɗin da ke bayan ɗakunan su. Ƙarfe 4:50 na yamma. Babe, fito mana, muna ɓata lokaci fa. To ai ga na zo mu tafi kawo na tsaya kana kallo na. To ba dole ba, wannan irin kyau da kika yi. Juyawa ta yi, ina wani kyau a nan, kana gani ina fama da baƙar riga kamar ƴar coci? Dariya ya saki tare da takawa gabanta. Idanuwansa da ke rikirkita ta ya zuba mata, cikin wata sassanyen murya ya fara magana. A gare ni ke ba irin wayannan mutanen bace, ke ta musamman ce. Babu irin ki kuma komai naki ya bambanta da saura. Ke ta daban ce, sannan kina da matuƙar wuya samu. Saboda mutane irin ki suna ƙaranci, kina da matuƙar ɗaukar hankali. Ƙasa ta da idanunta har cikin zuciyarta tana son yadda ka zo nake kan ba mata. Hakan ke ƙara mata so da ƙaunar shi a kowane lokaci. Sannan kada ki ƙara haɗa kanki da 'yan coci daga yau, kin ji? Suka fito suka shiga mota, Faisal na gaba suna bin shi a baya. Suka doshi Bumsa Road da ke cikin unguwar Bolori Borno cikin garin Maiduguri. Gaban wani babban gida Faisal ya yi parking. Haka su ma suka gyara nasu parking ɗin suka fito. Ya shige gaba suna bin sa a baya har zuwa cikin gidan. Daga gefen gidan ƙaton masallacin Juma'a ne wanda ya mamaye kusan rabin layin gaba ɗaya. Kana shiga gidan zaka tarar da wani part na farko a gidan inda Faisal ya shigar da su. Yawan tarin littattafan addini da suka gani shi ya ba su tabbacin part ɗin Malam Gwani kakan Faisal ne. Da sallama dogo bakin dattijan ya fito, jikinsa sanye da alkyabba wacce malaman da suka sha karatu suka koshi suka fiye amfani da ita. Kansa kuwa rawani ne na farin zabuni, shi ma dai rikakkun malamai ne kawai suka san sirrin yadda suke naɗa shi. Bayan sun gaisa da shi cikin mutuntawa da karamci, Faisal ya yi mishi bayanin abin da ke tafe da su. Inda ya ja gefe yayin da Sadam ya ci gaba da ɗora wa Malam Gwani ƙarya da gaskiya. Girgiza kai yayi a karo guda ya soke idanuwansa akan je, yayin da fuskarsa da zuciyarsa suka bayyana da tausayinta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Faisal, na'am malam, ku ɗan bani wuri zan yi magana da wannan baiwar Allah. To shikenan, a haka suka miƙe suka fita, shi kuma ya maida hankalinsa gare ta. Menene sunanki yarinya? Jamila. Shin labarin nan da suka zo da shi kin tabbatar gaskiya ne kenan? Eh haka ne malam. Masha Allah. Amma Jamila, me yasa baki hakura kin yi wa ƙanin mahaifinki biyayya ba? Ko mutumin da ya so haɗa ki da shi yana da wasu munanan ɗabi'un da addinin musulunci ya yi tar da su. Shiru ta da kanta a ƙasa, kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ɗago. Ba na son shi ne malam, kuma na kai wanda nake so amma sun ƙi su aura min shi. Ni kuma gudun faɗawa tarkon shi ɗan ya sa na yanke shawarar mu gudu mu yi auren mu. Daga baya sai mu koma gida lokacin komai ya zama tarihi. Shikenan tunda haka kika faɗa. Na fahimci uzurinki, sai dai abin da nake son ki gane shine komai na duniya da albarkar iyaye ya fi riba. Amma tunda kin je masa da bukatunki ba su kalle shi ba, ni zan ɗaura muku aure gudun faɗawa ta hanya kamar yadda kika faɗa. Sai dai ina roƙonki alfarma, da shekara ta zagayo ku tattara ku koma gida domin ku samu albarkar mahaifanku. To shikenan malam, insha Allah. Jiya ta faɗa duk da magana iyakar ta fatar bakinta, domin a yanzu babu burin da ya rage mata irin daga an ɗaura musu aurensu daga zauranta. Bayan malam ya saje ta yi kiransu, ko ya dawo ya zauna, ya yi gyaran murya tare da kai dubansa ga Sadam. Na yi magana da Jamila, ta kuma bani ƙarin haske akan lamarinku. Abin da nake so shine, Ka bar ta a nan ta kwana, kai ka koma masaukinku. Gobe idan Allah ya kai mu, ka taho da sadakinta, ni zan ɗaura auren ku bayan mun gama sallar Juma'a. Wani irin farin ciki ne ya bayyana a fuskar Sadam. Godiya ya ta zuba ma malam lokacin da ya juya yana kallon Ji. Ita ma murmushi ne kwance akan kyakkyawar fuskarta. Sai dai duk da jin daɗin da take da za ta samu cikar burinta, haka bai hana wani fanni na zuciyarta azabtar da ita ba. Haka nan dai take daurewa tana tarsasa zuciyarta tare da danne abin a duk lokacin da ya bujuro mata. Miƙewa malam ya yi gyara zaman alkyabbarsa. Idan kun gama ki shiga daga ciki, zan yi wa mutanen gidan bayanin ki. Daga haka ya wuce, Faisal ya rufa mishi baya, aka bar shi daga shi sai ita a cikin falon. Cikin zakuwa ya fara magana. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Gashi kuma ya zo mana da sauƙi. Murmushi kawai dai, shi kuma ya ci gaba. Da na fita daga nan gurin, abin da zan fara yi shine neman gidan da za mu zauna. Zan sama mana wuri mai kyau irin wanda yake so, baby girl. Har yanzu dai bata ce da shi ƙala ba, shi kawai yake ta surutun shi. Haka yasa ya taso daga inda yake, ya dawo dab da ita, ya sa hannu ya ɗago kanta da ke duke. Menene? Haba babe, wato ba za ki daina kukan nan ba ko? Wai tsaya ma, ko dai hakkin gaji da ni tun ba a je ko ina ba. Kai ta girgiza, hawaye na kwarara a idanta. To menene? Ai a tunanina wannan shine duk abin da muke buƙata. Bin menene abin kukan? Share hawayen ta dago kanta tana kallon sa. Tabbas wannan shine abin da muke buƙata, amma na kasa yafe ma kaina gagarumin laifin da na yi. Ina ji na tamkar wacce ta yi kisan kai wallahi, na kasa samun nutsuwar zuciyata. Hannun ta ya riƙe a hankali ya fara magana. Babe, ki daina zargin kanki dan Allah. Ita wannan ita ce kaɗai damar da ya kamata mu yi amfani da ita. Ita ce kaɗai damar da muka samu. Wata rana za mu koma gida, sannan ki yadda da ni, Baffa zai fahimci kuskuren da yi. Haba amaryar Kazaure, gobe iwar haka fa mun zama ma'aurata. Kina so a kai minki da kumburarriyar fuska ne? Girgiza mishi kai tai, a'a. To ki daina kuka, ki sa wurin ki tamkar ba mu taɓa barin gida ba. Ki sa a ranki kamar dama can nan ce duniyar da muka fara shimfiɗa rayuwarmu. Kin ji? Shikenan. Da kyau masoyiyata, to yi min murmushi na gani. Ya faɗa cikin wata iriyar murya da ta sa ta kilkilewa da dariya ba tare da ta shirya ba. Haba, ko kefa? Amma da kin sa zuciyata tana ta farfasa. Kin san idan kina kuka har wani irin motsi nake jin zuciyata tana yi. Daɗin baki. Ba wani daɗin baki babe, kin san ina bala'in sanki. Dariya ta yi sosai, ai ma ina mutuwar sanka. Na sani baby girl, ba sai kin ɓata bakin ki ba. Kiran sallan magariba da aka kwaɗa a babban masallacin da ke gefen gidan shi ya katse su. A gurguje Sadam ya yi mata sallama, ya fito suka haɗu da Malam da Faisal suka yi alwala suka wuce masallaci. Faisal ne ya taimaka masa zuwa wurin wani dillalin gidaje, cikin ikon Allah kuma aka dace. Gida ne irin babban nan mai bangare-bangare a cikinsa sun kai guda 10, sai dai kowa da gate ɗinsa. Ta yiwu ma har ku gama rayuwa ko wani bai san wani ba. Gidan ba laifi safe content ne, mai ɗauke da ɗakunan kwana guda biyu, kowanne da toilet a ciki, sai kicin da madaidaicin falo daidai ango da amarya. Ba a samu matsala ba, Sadam mai biya kuɗi aka bashi makullin gida, daga nan ya zarce hotel. Zuciyarsa cike da tunanin da za a iya samu kuɗin da za su yi kayan da za su saka a cikin gidan. Dole ya nemi inda zai buga caca da sauran kuɗin da suka rage mishi. Idan aka yi sa'a zai iya samun abin da ya ninka su har ya samu biyan buƙatarsa. Shawarar da ya yanke kenan, hakan ya sa bayan ya isa hotel ya yi sallar isha'i ya fito. A restaurant ɗin wurin ya ci abinci, sannan ya wuce har mashaya da ke cikin hotel ɗin, wataƙila ya dace da abin da yake nema. Cikin sa'a ya ci karo da dandazon mutane akan wani faffaɗan teburi. Abin da idanunsa suka hango masa ne sa annurin fuskarsa ƙara bayyana. Ya zarce gaban manajan gurin, ya sa aka kawo masa kwalbar barasa, ya ɗaga ta sama ya sha kamar rabi, sannan ya cire kuɗi ya ɗora, ya zarce teburin da ake buga cacar. Mutanen da ya samu a wurin wasu irin hatsabibai ne da suka fi shi sanin daraja da mutuncin caca. Don haka ba a ɗauki dogon lokaci ba suka tatike gaba ɗaya abin da yake aljihunsa. Kuka ne kawai Sadam bai yi ba saboda baƙin ciki. Wannan wace irin rana ce? Mamakin kansa yake, anya shi ɗin ne kuwa? Ta wani ɓangare kuma yana mamakin ƙwazo irin na mutanen da suka yi wujuju da haziƙin ɗan caca irin Kazaure. Cikin zafin nama ya ida kwankwaɗe sauran barasar, ya fito yana wasu irin surutai ya koma ɗakinsa. Ranar Juma'a, 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2012. Masallacin ya cika sosai yayin da Sheikh Malam Gwani yake gabatar da huɗuba mai ratsa zuciya, wacce gaba ɗaya ta ta'allaka ne akan haƙƙin da 'ya'ya suke da shi akan iyayensu. Ya yi huɗuba mai zafi wacce da yawa mutanen da suke wurin sai da suka zubar da ƙwalla. Daga bisani aka tada sallah aka gama, kafin ya buƙaci alwalin Sadam wato Faisal ya matso, shi kuma ya zama na Jamila. Jama'a wurin suka shaida aurensu akan sadaki naira 30,000 cif cif, wanda sai da Sadam ya sayar da agogunan hannun shi guda biyu sannan ya samu kuɗin. Bayan sun koma cikin gidan, Malam Gwani ya musu kyakkyawan nasiha da ta ratsa zukatansu, ya kuma ƙara roƙon alfarmar da zarar sun cika shekara su tattara su koma mahaifarsu, domin kuwa albarkar iyaye ce kawai za ta sa samu biyan buƙatar komai a cikin rayuwar auren nasu. Sallama suka yi musu tare da godiya, sannan suka fito suka shige mota, fuskokinsu ɗauke da jin daɗin cikar buri da suka samu. Bayan sun hau titi sosai, jiya ta kalle shi, amma sam hankalinsa baya wurin, da alama ya shiga tunani mai zurfi. Me ke damunka? Ta tambaya tana taɓa kafaɗarsa. Firgigi ta juyo yana kallonta, kamar zai ce wani abu sai kuma ya shiru ya ci gaba da tuƙin shi. Sadam, me yake faruwa ne? Na kama kana cikin damuwa. Menene? Hannun shi ya ɗora a kanta, hankalin shi na kan titi ya fara magana. Ina tunanin abubuwan da za mu zuba a gida ne, saboda gaba ɗaya kuɗin hannuna sun ƙare. Sannan hotel ma da kyar na samu na ƙarasa biyan kuɗin su. Ina jin haushin kaina ne da na kasa biya miki dukkan buƙatunki.
Ki haƙuri masoyiya, insha Allah komai zai tafi daidai, kin ji? Dariya ma ya bata, a gefe guda kuma ta ɗan tausaya mishi. Hakan yasa ta buɗe jakarta ta ciro ATM card ɗinta, ta ɗaga mishi. Za mu sayi komai da muke buƙata da wannan, akwai isassun kuɗi a ciki. Saboda haka kar ka samu damuwa, yau ranar farin cikin mu ce. A kaikaice juya yana kallon ta, da gaske kike? Tabbas, saboda haka ka ɗauki hanyar da za mu samu banki, idan muka cire kuɗin sai mu wuce kasuwa. Garin Katsina. Sannan hankali yake takawa tare da taimakon Gwaggo da ta kama hannunsa zuwa cikin gidan. Sannan Alhaji, yauwa, taimaka min da wayar da ke ƙara don Allah. Ba tare ta ce komai ba, ta juya domin ɗauko wayarsa da ke neman agaji, wacce ya bari a cikin mota. Shi kuma ya ƙarasa shiga ciki, ya zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke girke a falon. Gashi na ɗaga, malam ne yana kan layi. Amsa ya ƙara wayar a kunnensa. Assalamu alaikum. Barka da Juma'a malam. Wa alaikum salam. Barka dai Kabiru, ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah, ga mu nan ma yanzu muka dawo daga asibitin. A to madalla. Ai na kira wayar Ummi ɗazu da na kira ka baka ɗaga ba, sai na ji a rufe. Ina tunanin ko jikin naka ne yayi tsanani. A da sauƙi ma kam alhamdulillah. Alhamdulillah haka ake so ai. Ina ita ummin take? Shiru Baffa yana tunanin abin da zai faɗa mishi. Cin ya tsinkaye muryarsa. Kana ji na kuwa? Ba ni ita yi magana da ita. Malam Ummi ba ta nan. Ina ta je ne? Taimaka ka ɗan da ita, akwai magana da zan yi da ita. Har ya buɗe baki zai magana sai kuma zuciyarsa ta fara buga da sauri da sauri. Ya sa hannu ya dafe wurin tare da cije labbansa na ƙasa, da alama yana jin jiki ba kaɗan ba. Ganin haka ya sa Gwaggo ta yi saurin amshi wayar ta ɗora a kunnenta, ta gaishe da malam baban. Maryama, ba dai jikin nashi ne ya motsa ba. Shi ne fa wallahi malam. Subhanallahi, kin ga kula da shi, ba ni Ummi in yi magana da ita. Ni ma ina nan na shirya, dai ba kawai nake jira mu taho. Kuka kuka ta fashe da shi, hawaye yana tsiyaya idanunta, ta labarta wa malam baba abin da yake faruwa. Salati kawai ya ɗauka tare da kashe wayar, ita kuma ta duke a gurin ta cigaba da gurjin kuka. Kallon ta Baffa kamar ba zai ce komai ba, ya daure ya ce, "Haba Maryama, menene zaki tsaya kina asarar hawayenki ga yadda bata damu da farin cikin ki ko bakin cikin ki ba? Tun wuri gara ki mance da kin taɓa haihuwa wata mai suna Ummi. In ba haka ba kina gab da kamuwa da ciwon zuciya kamar yadda na kamu da shi." Bai jira amsar da bai miƙe ya wuce fat ɗinsa. Yana shiga ya mai da ƙofa ya rufe da makulli, ya duke a wurin yana wani irin kuka mara sauti. Sai wasu zafafan hawaye da suke kwarara daga saman dattijuwar fuskarsa. Kauna da son ganin fuskar ‘yar tasa suka bujuro masa duk da fushin da yake da ita. Amma hakan bai hana zuciyarsa shiga tararrabin halin kunci da ‘yar tasa za ta kasance ba tare da mataimaki ba, domin ko yana da yaƙinin cewa Saddam ba soyayya gaskiya yake mata ba. Wayoyin da ya ƙwace ya tashi ya ɗauko ya kunna. Kyakkyawar fuskar ta ce ta bayyana lokaci guda akan tangamin screen ɗin da ke shimfiɗa a jikin wayar. Fuskar ta ya fara shafawa tare da tunanin yadda rayuwa za ta kasance mai ‘yar yarinya ƙarama kamar ta ba tare da iyaye ba. Text message ɗin da ya shigo wayar ne ya katse mishi tunani. A karo guda ya sa hannu ya buɗe ya fara dubawa. Sakon cire kuɗi ne daga Zenith Bank suka dinga shigowa, sun kai guda biyar. A na ƙarshe ya tsaye da idanuwansa, inda ya ga an cire kuɗin ne First Bank da ke kan titin Sake Ibrahim Borno, Maiduguri Branch. Maiduguri Ummi ya yi magana cikin ɗaga murya, zuciyarsa da ke bugawa fat-fat ita ce ta hana shi ƙarasa faɗa abin da yake son faɗa. Ya saki waya ya miƙe da sauri domin ɗaukan maganinsa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi min afuwa, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi inda da yadda Allah zan kawo muku kashi na 9. Tafiya sannu sannu kwana nesa, mun fa nisa cikin labari, amma har yanzu da sauran tafiya. Ina mai mika dubun godiya ta a gare ku 'yan tsakar gida bisa ga yadda kuke bibiyar wannan labari, haka zalika bisa ga fatan alkhairi da kuke yi min da ƙarfafa min gwiwa. Sannan ina ƙara godiya bisa ga uzuri da kuke min ba tare da kuna ƙorafin rashin zuwan labari akan lokaci ba. Na san cewa kun fahimce ni ne kuma kun fahimci irin uzurrukan da suke gabana. Allah ya bar so da ƙauna. Kada ku gajiya, ku ci gaba da yi min kara, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ina matuƙar alfahari da yadda kuke share labarin a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Godiya mai tarin yawa a gare ku 'yan tsakar gida.